Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar ana ci gaba da zaman makoki na mutum hudun da suka riga mu gidan gaskiya a unguwar Rimin Zakara a nan Kano, biyo bayan rawar dajin da jami'an hukumar Civil Defense suka yi a kai da har ta kai ga an saki alburushi. Da yau mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya yi Allah wadai da haka, har ma da yake kira da cewa lallai a binciko waɗancan jami'ai masu zafin yawu tare kuma da yi musu ladabi. Kimanin makaraya 600 ne suka maka wani ɗan asalin ƙasar Chadi a gaban kotu a nan Kano, biyo bayan zargin da suka yi yayi maye fake da agana da sunan zai musu biza, amma dai daga ƙarshe sun yi zargin ya cinye kuɗin, biza kuma ya yi musu tabogi. Za ku ji yadda hukumar NDLEA a nan Kano ta lashi takobin kawo ƙarshen tsagerin matasan nan masu sha har ma da yi wa jama'a barazana da wuƙaƙe a ramin holo da ke nan Kano. Yayin da dokar yaƙi da tsartar da yawu har ma dai da majina a titunan jihar Kano ke gab da kammaluwa, jama'a da dama sun bayyana mabambantan ra'ayoyi, har ma dai suke cewar dama dai can kari aka bari tun tubani, idan har an so kawo ƙarshen lamarin ba wani abu ba ne mai wahala. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bar mu faro shirin na yau daga unguwar Rimin Zakara, wanda ko a shirin mu da ya gabata mai sauraro kaji yadda al'ummar unguwar ke zargin cewa haka siddan tsawon lokaci dai aka shafe wasu mutane na yi wa gidajensu arwa, wanda a ƙarshe dai suka yi gangami har ma da tattaro jami'an tsaro riƙe da bindigogi, suna masu cewa daga ƙarshe rushe gidajen ma bai ishe su ba har sai da suka ƙara da bindige jama'a. Wanda a jiyan nema dai kamar yadda rahotanni ke ishe filin ƙwaryar ƙira, mutum na biyar da Allah ya yi wa rasuwa ya cimma sa'i da misalin ƙarfe 10:48 na dare. To sai dai tun bayan faruwar lamarin har da zuwa yanzu gwamnatin Kano bata ce kanzala kan hakan ba. Sai dai ɗungushe da ɗungudu, mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu, kalifan ɗariƙar Tijjaniya, ya ziyarci wancan unguwa har ma ya nuna alhininsa gami da takaici har ma da Allah wadai da cewa irin salon da jami'an suka nuna wajen hallaka waɗannan mutane ko kaɗan babu tausayi ballantana kulawa. Mai martaba sarkin Kano ya kuma yi kira da cewar ya zama tilas, ba wai zaɓi ba ne, mahukunta su yi duk abin da ya kamata wajen zaƙulo jami'an da suka yi waccan taɓargaza na hallaka mutum biyar babu gaira babu dalili, tare kuma da ɗaukan matakin da ya dace a kansu na hallaka ɗan adam. Duk da yake dai mai sauraro a jiya kaji mai magana da yawun hukumar ta Civil Defense a nan Kano na cewa wai ai wasu tsageru ne suka taso jami'an nasu, su kuma jami'an suka kare kansu. Daga Rimin Zakaran kuma bari mu dawo unguwar Ɗan Dinshe, a inda nan ma dai a gobe ne dai idan Allah ya kai mu za a yi addu'ar bakwai na wani matashi mai suna Hamza da shi ma ya riga mu gidan gaskiya bayan da wasu gungun 'yan daba suka hallaka shi a unguwar. Rikicin daba dai a jihar Kano ba sabon al'amari ba ne, domin kuwa ko a shekarun jiya ma mai sauraro al'ummar unguwar Sheka an dambata tsakanin matasan, duk da yake dai daga bisani rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta ce rikici ne kurum tsakanin wasu ɓata gari da har ta kai ga sun hallaka wani takwaransu. Sai dai wannan karan jama'ar unguwar ta Ɗan Dishe ne ke cewa lamarin fana neman wuce makaɗi da rawa, akwai dai buƙatar kwamishinan 'yan sanda ya kawo musu ɗauki. Kamar da yadda wakiliyarmu Aisha Sani Haruna ta rawaito mana a lokacin da ta je waccan unguwa.
Faɗan daba dai a wannan jihar tamu ba sabon abu ba ne, musamman a unguwannin da suka yi ƙaurin suna kuma suka kafa tarihin gaske a faɗin jihar nan, kamar su Adakawa, Baƙin Ruwa da sauransu, waɗanda a yanzu haka bin doka ne da sulhu mafi alkhairi ya sa unguwannin suka samu zaman lafiya. Sai dai a yanzu unguwannin da ake ganin cewa sun yi ƙaurin suna kuma suke wa al'umma barazanar zaman lafiya, wanda zaka ga wasu kan sai da gidajensu don samar wa kansu mafita da kwanciyar hankali da zaman lafiya a unguwanninsu, kamar su Ɗorayi da Ɗan Dishi, Ɗan Dishen ƙarshen kwalta Sinima da 'Yan Kifi da Tudun Fulani, wanda a yanzu haka suke cikin barazanar faɗan daba har ta kai da an yi asarar rayuka da dama, wanda a yanzu haka kimanin kwana 5 kenan ana wannan faɗa, kuma ma'aikata na yin iya bakin ƙoƙarinsu don ganin an magance wannan rigimar. Wasu matasa mazauna wannan yankin sun bayyana mana cewa su kuwa 'yan uwan marigayi Hafiz Yahuza, ɗan unguwar Ɗan Dishe ƙarshen kwalta Sinima, Ga abin da suke bayyana mana game da rasuwar ɗan uwan nasu.
Shi dai wannan uwa na sunan shi Hafiz Yahuza, ni kanin shi ne, ni ne nake bin sa. Ainihin dai abin da ya faru, da daddare ya fita bayan wajen ƙarfe 10 haka, makamancin da aka zuwa 11 ranar Alhamis da daddare. Lokacin ma already dai ya riga ya kwanta, inda sai ya ce zai je siyo turaren wuta ne zai kuna ɗaki saboda yanayin ya ji ɗakin kamar ba daɗi a ciki. To already dai daga wani lokaci da ya fita mu dai ba mu sake jin shi ba, sai wajen kimanin ƙarfe 2 11 haka zuwa 12:30 aka ƙwanƙwaso mana gida, aka ce mana an samu wasu sun caka mai wuƙa a ƙirji.
Ba a san su waye suka caka masa wannan wuƙa ba.
Amma already a jiya akwai inda ake ci aka ce an kama ana zargin su, to ba ma dai san da inda ainihin maganar ta tsaya ba gaskiya. Mu da abin da muke haɗa gwamnati shine kawai in an kama wanda ake zargi a tabbatar da adalci.
Ina mai roƙon mahukunta don Allah da idan an samu wanda ya wannan kisa da a bi mana haƙi kamar yadda addinin Musulunci ya tanada, a yi mana adalci don Allah, muna wannan roƙo.
Yayin da kuma mata na gida suke bayyana mana tsaka mai wuyar da suke ciki a duk lokacin da almuru ya kawo kai.
Wallahi muna shiga fargaba saboda zaman gidan magagaran mu yake watara. Ƴaƴan mu su zo su kiɗime da an ce ga sunan ga sunan ƴaƴa su ringa gudu. Bacci ba ka yin shi wadatacce, dai kai bacci da ido ɗaya a unguwa. Kwamishinan 'yan sanda ya shigo cikin al'amarin nan. A zo dan Allah a ba su aikin yi, samarin nan su daina zaman banza. Da wannan abin da suke yi mana suna ɗaga mana hankali a cikin unguwa, abincin kirki ma baka iya tsayawa ka ci. Dare in yi a cikin fargaba kake. Sai da ka dinga ji maza suna shigo maka gida da gudu. Ƙaramin yaro ya ji yana cewa wuka, su kansu in suna faɗa a junansu yanzu ƙananan yaran wuka suke ɗaukowa saboda sun ga abin da manyan su suke yi. Kaga ana ta lalata mana tarbiyyar ƴaƴa. To dan Allah a taimaka mana, a taimaka mana saboda mu unguwar ma ta ishe mu, kowa so yake Allah ya masa canji na alkhairi ya bar unguwan nan.
Da fatan masu ruwa da tsaki za su yi duba akan al'amarin.
Babban fatan dai har kullum Ubangiji ya gafarta waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allahumma amin. Yayin da ita kuwa ɗaya wakiliyar tamu Aisha Mustapha Shehu ta haɗa mana rahoto ne kan wata rikita-rikita a unguwar Kadawa a dai ƙaramar hukumar Tagwale batun wata rijiya. Rijiyar dai ta samo asali ne bayan koken al'ummar yankin da aka yi kan batun rashin ruwa, to amma dai daga bisani sun yi zargin cewa wasu shafaffu da mai na neman mallake wacce rijiya har ma dai da cefanar da ita. Ga dai rahoton nata tare da Aisha Rabi'u Musa.
Hausawa kan ce ruwa mahaɗin rayuwa. Sai dai a yanzu haka wasu daga cikin unguwannin da ke faɗin jihar Kano da dama na fama da wahalar ruwan sha wanda ke tsaye da dukkan al'amuransu na yau da kullum. Waɗannan yankuna dai sun ce dama a duk lokaci irin wannan na bazara sukan fuskanci wannan ƙalubale. Kadawa da ke Kuntau na ɗaya daga cikin waɗannan unguwanni, sun kuma bayyana cewa a kwanakin baya akwai wani bawan Allah da ya haƙa musu rijiyar hannu, amma wasu shafaffu da mai suka hana su amfani da ita duk da irin yanayi na buƙata da suke ciki. Wani jin hakan ya sanya mahukuntan yankin tsayuwa don ganin cewa sun share musu hawaye.
Saboda haka wannan rijiya in Allah ya yarda ina fatan za a zauna lafiya. Za kuma a yi abin da ya dace. Illa kawai abu guda ɗaya, akwai sakan alternative. Ina kallon yadda mutane za su sami sauƙin rayuwa ne. Idan ya ƙara matsa mana ma zuwa za mu kwance ta, mu sa mata somo, mu sa mata sola, mu muku wayarin ɗinta ta shiga gidajen ku, kowa ma ya shi ja ruwa. Saboda haka mu magana muke ta al'umma.
Su ma nasu ɓangaren matan da ke wannan unguwa ta Kadawa da ke Kuntau sun bayyana farin cikinsu kan ƙaddamar musu da wannan sabuwar rijiya.
To alhamdulillah, muna godiya da wannan rijiya da aka buɗe mana, muna farin ciki. Mun ji daɗi, muna godiya, Allah ya taimaka. Saboda wasu tsirarin mutane da ba sa son bohol a gida, su ba sa son a buɗe, to alhamdulillah mun samu rinjaye a kansu, muna godiya.
Gaskiya mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Gaba ma inda wani ci gaba da yafi wannan ma muna so a kawo mana.
Dama dai masu iya magana kan ce mai haƙuri shi ke dafa dutse har ma ya kwankwaɗi roman da ke cikinsa.
Yanzu kuwa bari mu leƙa kotun majistirit mai lamba 25 da ke zamanta a Noman's Land. Ci gaban ƙaran nan da wasu maniyata suka yi ƙarar wani mutum ɗan asalin ƙasar Chadi mai suna Alhadi Muhammad Jibril, mai kamfanin tafiye-tafiye a nan Kano da ke da mazauni a can titin Baban Gwara a nan Kano. Amma dai daga bisani tafiya dai bata yiwu ba kamar yadda suke zargi, Alhadi kuma ya yi habzi da kuɗinsu. Ƙarshe ma dai sun yi zargin cewa ya ƙare ne da yi musu bizar bogi. A lokacin da filin ƙwaryar ƙira ya je harabar waccan kotu, mun yi tozali da Da mata a kiɗime a cikin wani mawuyacin hali, waɗanda suke da cewa Alhadi ya karɓi kuɗinsu. Wato dai mai sauraro, shi ba wannan mutum da nake gaya maka ɗan asalin ƙasar Chadi da ya zo nan Kano ya buɗe kamfani da sunan yana yi wa mutane biza. To amma dai sun yi zargin cewa bayan ya karɓi kuɗinsu, ƙarshe dai ya ƙare da yi musu bizar bogi. Da ƙyar dai da taimakon 'yan sanda aka samu aka kamo shi. To sai dai gabanin zuwa kotun kuma ke da wuya, suka ce shi dai wancan Alhadi ya fara yi musu shaguban cewa ai koma dai da an je kotu, da kotun da alƙaliyar dukka nasa ne a kalaman bakinsu, don haka ne ma babu wani abu da zai faru. Dalilin kenan da suka ce ko da a lokacin da suka je kotun a yau an shaida musu cewa wai ai tuni an ba da belin Alhadi, suna masu cewa shi kenan abin da yake faɗa musu ta tabbata.
Ina korafi ne akan wani bawan Allah da ya zalunce mu a wani kamfani da ke Baban Gwari yake da kamfanin shi. Sunan shi Alhadi Muhammad Jibran. Kamfanin kuma sunan shi Diop Arhaman Traveling Agency. Muka je a nan Baban Gwari yake. Yana harka ne ta tafiye-tafiye. Mun je mun kai mishi kuɗi da sunan zai mana biza. To ya karɓi kuɗaɗen mu gaba ɗaya ma muka rasa shi, ba ma jin shi, in mun yi waya baya ɗagawa. Sai daga baya muka samu labarin an kama shi an Daba. Wajen wata 4 ana ta neman shi, daga baya aka kamo shi. Da aka same shi a Antidaba an zo an shigar da kara a kotu, muna ta zirga-zirga zuwa, ashe gaba ɗaya ma duya mana wata abawai kwato hoda. Ni ban ma san ta ba gaskiya. Kuɗi na 3,350,000 kuɗin da ya karɓa a hannuna. Taransifa ne duka, ba wanda na ba da kashi, duka taransifa ne, kuma ina da rasitai na.
An ce Najeriya ta yi zafi, mun yi ƙoƙari mu fita daga cikin ƙasar. Ƙasar gashi tana neman an karɓe mana duk kuɗaɗen hannun mu, yanzu ina mutane sata za su je su yi don girman Allah? Kuma suna ƙoƙarin wanda suka bai kuɗin kuma su kai mu ma su daure. To ina za mu je mu nemo musu kuɗin? Alalin ga mai laifi an sake. Ya jama'an musulmi, dan girman Allah Abba ka taimake mu. Allah shi ne gatan mu. Abba kai zaka sa baki a cikin lamarin nan.
Sai dai ita ma daga bisani wata baiwar Allah Hajiya Rukayya Zakar Kofan Mata da ta ce a halin yanzu dai Alhadi yana riƙe da kuɗinta sama da naira miliyan 30, ya karya ta ya kassara ta. Kira ta yi ga mai girma gwamnan Kano da ya kawo mata ɗauki, domin kuwa da dukkan alamu ana neman shan su basilla.
An ba mu date, an ce mu zo ranar 4 ga wata. Mun zo da lauyoyinmu da mun zo kotu, amma an tare mu ana gaya mana cewa wai an ma ba da shi beli jiya, wanda mu ba mu san da beli ba. Mu ba mu hana ba da shi beli ba, amma ya kamata a matsayin mu wanda muka kawo kara kotu a taimake mu, a tsaya a ji matsayar haƙƙin mu, a san me za a yi akan mu, sannan a ba da shi beli.
Wato ko lokacin da kuka zo ma kamar kotu bata saurari korafin?
Kotu ta saurari korafinmu da farko, ta kuma karɓa, ta yi mana alkawarin cewa za ta tsaya mana a kansa, wanda mun yi zama na farko da shi, mun yi na biyu, sannan a na uku kuma ya tabbatar da cewa ya karɓi wayannan kuɗaɗe na hannayenmu. Ga telan mu, ga receipt da muka ba Alhadi Muhammad Jibril, ga fake visa da ya mana kusan guda 50, ya mana fake visa, kuma mun nemi a taimake mu dan zatin Allah, amma a taimakon ya gagara. Mu mun rasa yadda za mu yi da rayuwarmu.
Kuɗin ki nawa ne?
Ni kuɗi na kimanin naira miliyan 30 ne. Ina da tela, ina da receipt, ina da na cash da na bashi, kuma duka bai Musa ba.
To sai dai daga bisani mai magana da yawun kotunan jihar Kano, Baba Jibo Ibrahim, ya bayyana cewa waɗannan makaraya su sha kuruminsu, domin kuwa batun ba da beli a kowace irin shari'a ba wannan ne ke nuna cewar shari'a dai ta zo ƙarshe ba. Kotu za ta bi musu haƙƙinsu tare da tabbatar da cewa an kawo ƙarshen lamarin.
Kar mutanen nan su tsorata, kotu ta san abin da take, kotu ba mahaukaciya ba ce. Wannan ka'ida da ake kafawa ta beli, ka'ida ce da take da matuƙar mahimmanci. Daga ciki, tunda ba ɗan ƙasa ba ne, akwai shugaba ko kuma community leader na wannan ƙasa mazauna nan Kano, wanda sai da aka umarta, ita kotun ta yi umarnin ya zo gaban kotu ya kuma sanya hannu akan belin wannan bawan Allah, yanda koda ya gudu, dama ɗaya daga cikin dalilan da yasa ake ba da beli shine kar mutum ya gudu ya tsere wa shari'a.
To wannan dai turke ne mai sauraro, musamman ma dai la'akari da wasu ɓoyayyun abubuwa da filin ƙwaryar ƙira ya gano akan batun wannan koke, har ma dai da shi wancan mutum ɗan asalin ƙasar Chadi kan zarge-zargen da waɗannan makaraya sama da mutum 600 ke yi masa na ya karɓi kuɗinsu ya kuma yi musu bizar bogi, yayin da wasunsu ma ko albarkacin bizar bogin ma ba su samu ba, wanda kuma hakan dai yana da alaƙa da zarge-zargen da waɗancan mutane suke yi. Filin ƙwaryar ƙira dai ya gano wasu ɓoyayyen abubuwa kamar yadda na ce maka mai sauraro, waɗanda suka ɗaure wannan mutum gindi akan waɗannan zarge-zarge da ake yi masa, har ma dai da alwashin cewar duk kotun da za a kai shi a faɗin jihar Kano za su shiga su fita, da kuma ganin cewa sai sun fito da mutumin da sama da mutum 600 ke zargin cewa ya damfare su, ya yi musu bizar bogi, ƙarshe ma dai gaba ɗaya ya ƙare ne da yi musu court order. Za mu ɗora a shirinmu na gaba.
Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Aisha Rabi'u Musa sai kuma Sadiya Abdullahi. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.